Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da ake ci gaba da malamai suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a kan guguwar da ta taso na wani yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da su Ali Nuhu suka gabatar, suka gudanar a wannan wata na Ramadana mai albarka, har ta kai ga malamai, wasu daga cikin malaman Izala Salafiya sun fito sun yi maganganu marasa daɗi akan waƙe-waƙen da yabon manzon Allah da suka yi, suka dinga cewa shirka ce. Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da Asaidi Sarki Zaki sun fito sun mayar da malaman nan martani game da kafirtawa da suka dinga yi game da wannan waƙar da su Ali Nuhu, babban jarumin, fitaccen jarumin ɗan wasan Hausan nan suka yi, wanda har ta kai ga Dr. Idris Dutsen Tanshi ma ya faɗa ya ce shi ba ma ya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka yanzu don jin cikakken randin da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da Saidi Sarki Zaki ya yi tare da warwarewa mutane zare da abawa a kan wannan lamari. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Jama'a, muna tare da babban malaminmu, shehinmu Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani. A nan, jama'a, a farko da shi mu ce za mu yi a ɗauki minti seconds ɗaya mu yi addu'a ga mahaifinmu da ya bar duniya. Allah ji kansa, Allah sa ya huta, Allah rahma, Allah haska masa kabarinsa. Allah sa ya ji a sa, Allah annabi ya karɓi bakuncinsa, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. To, wannan zance kuma da na faɗa, annabi ya karɓi bakuncinsa, na san za ya ce wala mun ba wa annabi matsayin Allah. To, alhamdulillahi, mun gode wa Allah saboda aikinsu kenan, wai kyan ɗa ya gaji mahaifinsa. Aikinsu kenan da yau irin abin da kuka ga Sheikh Abdul Fatai nan yana yi, abin da ya gada ne ga ma'aifi, aikin shi kenan. Ya zo duniya, ya zo ya yi wa Allah aiki sosai, ya yi hidima. Allah ya ɗauke shi yanzu, ya huta kuma ya bar baya. To, ana cikin watan Ramadan, kamar kan da nake faɗa tun jiya, muna dakatar da karatu. To, amma akwai abin da ya zama dole ya kamata a tattauna. Bi ma'ana, dolin dolin ne, kamar kan da wai in ana sallah da ka wai in kai magana cikin sallah, sallan ka ya ɓata. Amma da kowa in ka ji cikin sallan ka, ka ji wani wanda bai sallah wani wuri, ka ji ya kira sunan annabi, wai dole ka saya ka ce sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan wajibi ne, dolin dolin ka ne. Ko limami cikin karatunsa ya kai wuri da zai kira sunan annabi cikin sallan, ya kamata ka sallama wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin shi kenan. Abin da ya faru da mallumman mu suka kasa haƙuri, suke ganin a'a, dole ya kamata a saka baki a cikin. To bugu da ƙari, jiya an yi karatu, amma bugu da ƙari shi shafa ya kawo mana gaba, ya ce kai ba ma mu ba, wani ana batun mu, ai mu ƴan ƙanana ne. To ana batun manya, annabawa ma, annabawa wanda Allah ya aiko su zo su ba da shari'a. To ko su wai su suna buƙatar taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai gaddaman da muke yi ni da kai, ai dole ya kamata mu buƙaci a taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam, ai dole ya kamata a ce a dole muna neman taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma ni da kai ba, ni da kai awa. Ana batun wai annabawa ma, annabawa. To in an ce maka annabawa, ka san ƙarshen magana kenan. Wai ko annabawa suna buƙatar taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam. To topicin da ya kawo kenan a dunkule. To jama'a, yanzu ko bari mu kai sai a karatu. To mu ji, in an ce annabawa, wani zai ɗauki ai akwai annabawa wanda Allah ya zaɓe su, mana guda shida, wanda Allah ya ce a waɗannan sun, domin ko annabawa wani ya fi wani, wani ya fi wani, ko annabawa. To shin ana batun sauran annabawan ne, ko dai ana batun waɗannan guda shida? Saboda yau in ka ji an ce maka Annabi Ibrahim, kowa ya san ga irin makamin da Allah ya yi masa, ga irin makamin da Allah ya basa.
In aka ce maka Annabi Musa, kowa san ga irin makamin da Allah ya basa, Annabi Musa na iya yi magana da Allah da sauransu. In an ce maka Annabi Isa, wanda fata da matacce, wanda ya kaza, ana batun to irinsu ake nufi ko dai a'a sauran annabawan, ko dai waye shak yake nufi? Yasa jama'a, ku bar mu kai tsaye, muna tare da Maulanmu Sheikh Abdul Fatah Sani Attijani da wannan magana kuma da kuma bayan wannan ada kuma wani magana kuma fito daga baya. Wannan magana ina gani ya tada hankali sosai. Ka ce bi ma'ana ko Annabi sallallahu alaihi wasallam kai baka neman taimakonsa. Wannan magana gaskiya magana ne mai nauyi, mai nauyin gaske. Wannan magana bai dace ana wasar da shi duniya ba. Wannan magana ka zauna ka yi tunane, wallahi tallahi yana kaskata nauyi da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye mu da haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya maulana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, barka ka dai shehi.
Barkanmu da ibada a wannan wata mai alfarma. Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin, amin, amin.
Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa muna yin ibadu karɓaɓɓu, Allah kuma ya biya mana buƙatunmu, ya yafe mana kurakuranmu.
Amin ya rabbi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya ka ina yi wa ƴan uwa masu bibiyan mu a wannan shafi mai albarka sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan haka za mu fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan abu da za mu yi magana yanzu a kai, da ba dan buƙata ta sa dole na waɗansu daga cikin al'umman manzon Allah suna da haƙƙi su ji su saurari me za mu faɗa kuma mu kore wannan sharri da wannan guba da wannan bayin Allah wahabiya suke dasawa a cikin al'umman manzon Allah ba, da mutum ba zai ce komai akan wannan ba. Daga kaji da sai ka je ka zauna ka yi ta istighfari, ka yi ta istighfari. Shi wanda ya faɗa abin, in za ka iya nema mai shiriya, ka ce Allah ya shirye shi. In ba mai shiryuwa ba ne kuma, to Allah ya gama shi da abin da ya dace da shi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin takaici shine wai yau ba musulmi da wanda ba musulmi ba ne suke rigima akan mukamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da musulmi da wanda shi ma yana da awan shi musulmi ne. Wannan maganar da za mu yi, sarki, kowa kafin in akwai maganar ya kamata ka danna mana ita, in kuma babu.
Akwai gashi nan, ga maganan a nan. To jama'a, mu saurari abin da aka faɗa.
Madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Karewar take. Madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Karewar take.
To mun ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin da yake akwai shine magana ba ta da daɗin ji. To amma ya za a yi cuta in ya abu dole sai an nemi maganinsa, sai an san cutan tukunna kafin abin nan. Kullum muna gaya wa duniya, muna ce musu tafiyar wahabiyanci tafiya ce da asasinta an gina tubalinta na farko akan rushe manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tallahi wannan ba sharri ba ne. Wasu suna ganin hatta daga cikin wahabiyawan waɗanda kila ba su yi karatu mai zurfi ba, suna ganin muna faɗa don mu musguna musu ne. To da irin wannan lahanul ƙauli ɗin da shi ake gane su. Bayan da za a yi musulmi da ya yadda da la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya iya jara'a ya fito ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana, in dai ba wanda Allah ya ɗebe wa albarka ba, wanda Allah ya bai da rabo a duniya bai da rabo a lahira, bayan da za a ce ya gaya wa manzon Allah wannan magana. In za a tuna sarki, kwanaki a ƙasan nan ba da jimawa ba aka yi kes ɗin wata yarinya a Sokoto, Kirista, da ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Deborah.
Eh, na'am.
Aka yi mata abin da aka yi mata, kuma malamai suka fito. Malami ɗaya ne ni a sani na wanda ya nuna bai yadda ba, shi ma ba wahabi ne, ya nuna bai yadda da abin da aka yi wa Deborah ba.
Sannan a lokacin Deboran nan an ji me ta faɗa, amma ga hukuncin da aka yi mata. Ƙadiyya ta biyu, a ƙasar nan an yi ƙadiyar Abdul Jabbar, wanda har yanzu Abdul Jabbar yana hannu.
Ya.
Mun daɗe muna faɗa cewa idan Wahabiyya da gaske sun yaƙi Abdul Jabbar ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wajibinsu ne su fito su yaƙi Ahmadu Gumi, saboda duk munanan maganganu da Abdul Jabbar ya faɗa a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ahmadu Gumi ya faɗi wanda suka fi wannan muni, ya ninninka wanda Abdul Jabbar ya faɗa muni. To yau ga karo na gaba an ƙara samu daga cikinsu, ga Dr. Jaki abin da ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu malami a cikinsu kwanaki wanda ya fito ya ce wane bai da albarka, haka ya kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin shi yake rubuce a cikin littattafansu, ba su ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan wai za su kara tauhidi. Duk abin da ya shafi janabin manzon Allah za su ruguje shi, za su nuna manzon Allah ya sai kuma na kaman kowa yake, da sunan wai za su kara tauhidi. To kaga garin neman gira an rasa ido, za su je kara tauhidi sun ma fita a musulunci ma ba su san sun fita a musulunci ba. Domin duk wanda ya gaya wa manzon Allah A'a, sosai mana, sosai mana.
Musulunci ne.
To sarki ka kalla, in dai wani kirista ya fito, ai za ku ga abin yana yawo a Twitter. Kirista ne ya fito ya ce wannan mutumin bai da hankali, bai da hankali.
Eh.
Ya ce ya kamata musulmai su san me za su yi a kansa, in dai sun yadda da Annabi Muhammadu annabin su ne, ya za a yi a ce ba a buƙatar taimakon annabi? To dama annabi bai zo ya taimaki mutane ba kenan.
Mm.
Kirista, common kirista ya gano wannan abin. Kuma ka lura, in dai misali sarki musulmi baya buƙatar taimakon manzo Allah, to me amfanin musulunci?
Mm.
Ai gwanda ka koma kiristanci, su kiristoci da suke cewa sun yadda Jesus zai taimake su, zai taimake su, zai dora su a hanyar kaza, zai taimake. Kaga gwanda ka koma addinin da kasancewan ga waɗanda suke cewa annabin su zai taimake su. In dai manzo Allah ba zai taimake ni ba musulunci, annabi bai zo dan ya taimake ni ba, to me amfanin musulunci? Musulunci bai da amfani, kawai kana bin wanda ba zai iya taimakon ka ba. Shine ma'anar musulunci. An dora maka ka bi addinin wanda ba zai iya taimakon ka ba.
Sai
A lura da kyau, maganar hatsarin ta kai.
mm. Mm. Mm.
Sannan kuma ya tara mutane da alƙur'anin da manzo Allah ya zo da shi a gabansa, wanda bai iya fassaran alƙur'anin ba, yana ta ja ana ta karwara alƙur'anin yana jansa. Sannan ya tara ƴaƴan mutane yana fesa musu wannan guba. Kuma abin da zai baka mamaki, kaf wahabiyar ba wanda ya fito yayi gizau a cikin su na cewa wannan malamin ya taɓa manzon Allah. Idan kuma ka fito ka ce musu suna kin manzon Allah, a ce ka musu sharri. In mutum ya ce suna kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce musu sharri. To wannan muna tambayan wahabiya, mutum ya fito ɗaya daga cikin ku ya ce shi baya buƙatar taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa daidai yake da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Annabi mun aiko ka ka zamanto mubashiran mai albishir. To duk wanda ya ce baya son taimakon annabi baya son albishir din annabi. Wa nazira, ka zamanto mai gargaɗi, baya son taimakon annabi, baya bukatan annabi ya taimake shi ya gargade shi dan ya gane hanyar wuta.
Mm.
Sannan wa mubashiran ɗin nan baya bukatan manzon Allah ya wa nazira ya mai albishir da aljanna. Sannan wa da'iyan ila Allah baya bukatan annabi ya taimake shi ya kira shi zuwa ga Allah. Wa sirajan munira, annabi kasantuwansa fitila ne mai haske da yake haskakawa al'umma, ya taimaki jama'a, ya taimaki aljanu da mutane da tsuntsaye, ya haska musu. Shine fitilar annabi, ne fitilar Allah da yake haska hanyar aljanna a gane ta, ya haska hanyar wuta a gane. Sai kace baka buƙatar taimakon sa, ma'ana kaga baka buƙatar taimakon annabi a wannan. Sannan da Allah yake cewa manzo Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, annabi ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai. Ma'ana kana cewa rahaman nan ta manzon Allah baka buƙatar taimakon sa, baka buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laqad ja'akum rasulun min anfusikum, Allah ya turo muku babban annabi daga cikin ku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku shiga wahala annabi yana kyaman wannan abin, zai ji annabi baya son abin da mumine za su shiga wahala, in ji Allah. To yau annabi baya son mumini ya shiga wahala, sai mutum yana da awan shi musulmi ne sai fito ya ce ba na son taimakon manzon Allah. Me kenan?
Ma'ana annabi ya bashi a cikin wahalansa na duhun kafirci, na duhun zalunci. Kaga ya ce baya buƙatan annabi ya ji taimakonsa. A ƙarshen aya Allah yake cewa bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabi dangane da muminai mai jin kai ne, mai yawan tausayi ne, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama na an ce annabi bil mu'minina ra'ufur rahim, sai ka ce baka buƙatan taimakon sa, kana ganin zaka shiga cikin bil mu'minina ra'ufur rahim? Ba za ka shiga ciki ba, ba za ka shiga ciki ba. Da haka mutane su dawo da hankalinsu. Wannan maganar da ake ganin ta, wallahi hatsarin ta ya kai. Kuma in mutum ya ji ta zuciyarsa ba ta yi gyagar haka ba, to binciki imaninsa. Abu na biyu kafin na karanta abin da nake so zan karanta, mu yan ɗariƙa alhamdulillah mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Yau in kana so ka fusata ɗan ɗariƙa ka ga fushinsa, to ka taɓa manzon Allah. Tunda wannan ai yayi ne don ya cizguna mana. Kaga na farko ya ce ba na buƙatan taimakon Tijjani, Shehu Tijjani, ba na buƙatan taimakon Shehu Ibrahim, ba na buƙatan taimakon Sidi Abdulkadir, ba na buƙatan taimakon Shehu Usman bin Fodi. Wannan duk mun ji zamu karɓa, ba wanda ya ce sai ka yarda da su, sai ka yi imani da su. Amma ba na buƙatan taimakon wani, sai ya kira sunan manzo Allah, sai ya ce kowa na ma da kalman ko da annabi ake cewa ko. Ai sai in ka raina mutum ne zaka ce ko kai baka isa ka yi min kaza ba, ba haka bane? Sai in ka raina mutum ne a istilahin yare. Yanzu misali in na zo, misali wani ya zo zai min wani abu, sai na ce kai ne zaka yi min kaza, ai ko babanka bai isa yi min kaza ba. In na ce ko babanka, walakanta babanka ne ko daga shi ne?
A ka walakanta ne.
Ka walakanta shi. To ka lura da istilahin da ya amfani kenan, ya kira kowa ne, ya kira sunan manzon Allah. Yanzu wannan sunansa wai musulmi, bayan haka na biyu wai sunansa shi yana bin sunnar Manzon Allah, sannan wai kuma wai malami ne a cikin al'umman annabi. A haka, a haka. To in dai mutum ya ji ba, ni ina ba wa dukkan musulmi shawara, in ka ji baka bukatan taimakon manzon Allah, wallahi ka koma kiristanci, ya fi maka sauƙi wallahi. Ko ka fita ka bar addinin ka zauna baka da addini, wallahi ya fi maka sauƙi in dai baka bukatan taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin idan mutum ya mutu, farkon abin da za a fara yi masa shine ana sa shi a kabari. Hadisi manzon Allah ya ce mala'iku za su ce ma taqulu fi hadha rajuli, za a nuna mutum annabi, me za ka ce akan wannan mutumin a kabari? Abin da za a fara tambayan ka kenan, ma taqulu fi hadha rajuli. Ko mutum kafiri ne, ko musulmi ne, ko arne ne, ko waye, ko ɗan izala ne, ko ɗan ɗariƙa ne, ko ɗan shi'a ne, ko ma ɗan waye, ma taqulu fi hadha rajuli, me zaka ce akan annabi? To definitely wannan amsa sai ta zo maka, ni ba buƙatan taimakon sai je abinsa. To guess what is going to happen? Ka yi guessing abin da zai faru. Dan in ka ce baka buƙatan taimakon sa, definitely ba za ka samu taimakon sa a gurin ba, ba za ka samu taimakon annabi a gurin ba. To ƴan uwa, idan an lura da wannan, bari ku ji wani magana. Ba ni ba, ba shi wannan Dr. Jaki mai wannan maganan ba, wanda bai san me yake yi ba, ba wai karan, ba waliyai ba, ba sahabbai ba, ba tabi'ai ba, ba aqdabu ba, ba autadu ba, ba duk wani wanda girman ka zai hararo maka kwakwalwarsa ka dire girman ƙarshe su ne annabawa ko?
Na'am.
To dukkansu suna buƙatan ceton manzo Allah, suna buƙatan taimakon annabi. Duk wanda annabi bai taimake shi ba, ko annabi ne, in annabi bai taimake shi ba, wallahi sai ya tafi wuta. A riƙe wannan da kyau. In mutum bai san annabi bai ba hankali, Wallahi tallahi sai ya shiga wuta.
In annabi bai taimake shi ba, shi ya shiga wuta.
Ko annabi ne. Kaga annaba nan da ka lissafo, ba akwai ulul azmi ba?
Eh.
Akwai ulul azmi, wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama, ba su biyar ba?
Na'am.
To ka cire annabi hudun, hudun kaf, in manzon Allah bai shige gaba ba, ba wanda ya isa ya kusanci Allah a cikin su, wallahi tallahi ba su isa ba.
Na'am. Allahu Allahu
Sai da manzon Allah. Wannan ba mu muka faɗa ba. Bari mu karanta hadisi. Hadisin kawai za mu karanta, ya rage wa kowa ya yi wa kansa hukunci. Hadisi cikin Sahihul Bukhari. Cikin Sahihul Bukhari ga hadisi za mu karanta. Ya rage maka, in ka ga dama ka yadda, in ka ga dama kar ka yadda, in ka ga dama ka ta ji a ranka annabi ba zai taimake ka ba, amma ka sani na rantsi da Allah ba abin da zai hana ka shiga jahannama sai dai in ka mutu. Ka ce annabi ba zai taimake ka ba. In dai annabi bai taimake ka ba, Step ɗaya ne tsakaninka da jahannama shine mutuwa, amma wallahi sai ka shiga. Wallahi sai ka shiga in dai manzo Allah bai taimake ka ba. Step ɗaya ne tsakaninka da jahannama, ka mutu kurum, kana mutuwa wallahi sai ka shiga wuta. Wallahi sai ka shiga wuta. Wannan haka yake, ko shakka babu. Kuma ranan kiyama za a tabbatar da haka. Ga hadisi da al-Imam al-Bukhari ya rawaito. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi na 4712. Yana cewa haddasana Muhammad ibn Muqatil akhbarana Abdullah akhbarana Abu Hayyan at-Taymi an Abi Zur'at Ibn Umar bin Jarir an Abi Huraira radiyallahu anhu. Hadisin Abu Huraira ne an tike kenan. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam utiya bilahami. Wata rana Abu Huraira ya ce muna zaune sai aka kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nama. Farafa ilaihi zira'a, farufiya ilaihi zira'u, sai aka ɗauki zira'i aka miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kanat tu'jibuhu, annabi ya kasance yana son zira'i sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fana hasha min hana hashatan, annabi sai kama wannan naman sai haka ya yaga da bakinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce ana sayyidun nasi yawmal qiyamati, ni ne shugaban dukkan mutane ranar kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa hal tadruna mimma zalika, kun san da me Allah Tabaraka wa ta'ala ya bani wannan shugabanci ya zama duk mutane suna karkashi na? Yace yajma'ullahu nasa al-awwalina wal akhirina, Allah zai tara mutanen farko da mutanen ƙarshe gaba ɗayan su fi sa'idin wahidin a guri ɗaya. Yusmi'uhumud da'i wa yanfuzuhumul basar, za a ji yadda kowa Allah ya kira shi, kuma kowa idansa a ranan, da mutane da annaba da kowa, kowa idansa yayi zuru-zuru, kowa idansa yayi zuru-zuru. Mutane an shiga cikin halin ha'ula'i. Manzo Allah ya ce wa tadunu shamsu, rana ta yi kusa da kan mutane, zafi, ƙwaƙwalwa yana tafasa. To a nan ne za ka gane kana buƙatan annabi ko baka buƙatan annabi. A ji da kyau, a nan mutum zai gane sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce fayablughun nas min al-gammi wal karɓi ma la yutiqun, mutane su shiga cikin kunci da damuwa da bala'i irin yadda ba za ma su iya ɗauka ba. Wala yahtamiluna, ba za su iya ɗaukan wannan bala'in ba. Fa yaqulun nas, wasu daga cikin mutane sai su ce ala tarawna ma qad balagakum, wai ba ku ga irin halin da muke ciki na wannan bala'i ba? Ala tanzuruna man yashfa'u lakum ila rabbikum, man yashfa'u lakum ila rabbikum, ba za mu je mu nemi wanda zai taimake mu ya cece mu a gurin Allah ba? To kaga an zo gurin. Ala tanzuruna man yashfa'u lakum inda rabbikum, ba za mu je mu nemi wanda zai cece mu a gurin Allah ba? Fa yaqulu ba'dun nasi li ba'd, sai wasu mutane su ce wa wasu mutane alaikum bi adama, to ai shikenan ga babanmu Annabi Adamu, mu tafi gurin Annabi Adamu. To kaga a nan karatun da za mu ɗauka shine sarki, idan ina masu cewa abu in ya zame ka tafi gurin Allah, to ga ranar lahira ko na gwari ka san Allah ga gida abu ga gida ga gida, ba haka ba ne?
Na.
Ba ya kamata mu tafi gurin Allah ba? To duk mutane gaba ɗaya sai suka yadda fikiran wahabiyya, sun gane ranar ba a dimfaran Allah kai tsaye.
Sosai.
Kuskure ne ka ce zaka dimfara Allah kai tsaye, kai ɗinwa ka sa wasiɗa shine manzo Allah. Sai mutane suka ce mu tafi gurin babanmu Annabi Adamu. Fa ya atuna Adama alaihi salam, mutane sai su zo gurin Annabi Adamu alaihi salam. Fa yaquluna lahu, sai su ce wa Annabi Adamu anta Abul bashari, Annabi Adamu kai ne baban dukkan talikai, mu ɗin nan duk ƴaƴanka ne. Khalaqaka Allahu biyadihi, kai ne Allah ya halicce ka da kansa. Wa nafakha fihi min fika min ruhihi, Allah ya ɗauki rai ya sa maka rai. Wa amara al mala'ikata fasajadu laka, Allah ya umarci mala'iku suka yi maka sujada. Ishfalana ila rabbina, taimake muka cece muka cece mu a gurin Ubangijinka. Ala tara ma na nufihi, Annabi Adamu baka ga me muke ciki ba? Ala tara ila ma qad balagana, baka ga halin da muka shiga ba na tashin hankali? To kaga Annabi Adamu a nan da ya kamata ya ce musu kai kun zo wajen wani kuka bar Allah kuka zo wajena, kaga fikiran wahabiya. To barka ji mai Annabi Adamu ya ce. Fa yaqulu Adamu, Annabi Adamu sai ya ce inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa lan yaghdaba ba'dahu mislahu. Yace yau Ubangiji na yayi wani irin fushi wanda tun da yake bai taɓa yin irin wannan fushin ba, haka bayan yau Allah ba zai taɓa yin irin wannan fushin ba. Yace wa innahu qad nahani an shajarati fa asaitu.
Ai Allah ya ce kan na ci bishiya a cikin aljanna. Yace amma sai na yi tarko aula, sai na je na ci wannan bishiyan, in ji Annabi Adamu alaihi salam. Yace to yau kan nafsi nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake, ta kaina nake, ku tafi ba ruwana.
Na'am.
Amma bari in taimake ku, izahabu ila gairi, ku tafi wajen wani na, izahabu ila Nuhin, ku tafi wajen Annabi Nuhu. Kaga Annabi Adamu bai ce a tafi gurin Allah ba. Ka gani? Bai ce a tafi gurin Allah ba, sai ya ce ku tafi gurin Nuhu.
Wurin Annabi Nuhu ya
To shikenan mutane fa ya atuna Nuhan, sai su dunguma, sai mu zo gurin Annabi Nuhu. Idan mun zo gurin Annabi Nuhu, fa yaquluna, sai ya ce, sai mu ce ya Nuhu, ya Nuhu, wato innaka anta awwalur rusuli, Annabi Nuhu kai ne farkon manzanni, ila alil ardi, zuwa mutanen ƙasa. Wa qad sammaka Allahu abdan shakura, mun sani alqur'ani Allah ya ambace ka kai bawa ne mai yawan godiya. Ishfalana ila rabbika, ka taimake mu, ka cece mu a gurin Allah. Kaga nan duk taimakon annabawa ake nema, duka taimakon annabawa ake nema.
Na'am.
Ka taimake mu, ka cece mu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ala tara ila ma nahnu fihi, baka ga halin da muke ciki ba? Fa yaqulu, Annabi Nuhu shi ma sai ya ce inna rabbi azza wa jalla qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa lan yaghdab ba'dahu mislahu. Yau Ubangiji na yayi fushi irin fushin da bai taba yi ba kafin yau, haka bayan yau Allah ba zai taba yin wani fushi da ya kai irin na yau ba. Wa innahu qad kanat li da'awatun da'awtuha ala qaumi. Laifi na, inji Annabi Nuhu, ko kuma ya ce tarku aulansa, tunda annaba ba su laifi. Tarku aulana shine ina da wata mugunyar addu'a wanda wannan addu'an na yi ta ne wa mutane na. Wannan addu'an da na yi Allah ya halaka mutane na. Qala rabbi menene, innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Wannan addu'an da yayi sai ya ce ni ma nafsi nafsi nafsi, yau ta kaina nake yi, in ji Annabi Nuhu alaihi salam. Sai ya ce izabu ila gairi, ku tafi wajen wani na. Kaga shi ma bai ce a je gurin Allah ba. Sai ya ce izabu ila Ibrahima, ku tafi gurin Ibrahima. Fa ya atuna Ibrahima, mutane sai mu dunguma mu tafi gurin Annabi Ibrahim. Fa yaquluna, sai mu ce ya Ibrahim, ya Ibrahimu, anta nabiyullahi, kai ne babban annabin Allah, wa khaliluhu, kuma maji daɗin Allah, min ahlil ardi, a cikin dukkan mutanen ƙasa. Ishfalana ila rabbika, ka cece mu a gurin Allah. Ala tara ma nanu fihi, baka ga halin da muke ciki ba? Fa yaqulu lahum, Annabi Ibrahim sai ya ce inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa lan yaghdaba ba'dahu mislahu. Ubangiji na yayi fushi yau irin fushin da bai taba yi ba, haka kuma bayan yau ba zai yi fushi irin wannan fushin ba. Yace wa inni qad kuntu kadhabtu salasa kadhibati, ya ce na faɗi wasu abubuwa wanda ban faɗe su a zahirin su yanda suke ba har sau uku. Wannan dalili shi yasa ba zan je in cece ku ba. Nafsi nafsi nafsi. Annabi Ibrahim sai ya ce ta kaina nake yi, ta kaina nake. Izabu ila gairi, izabu ila Musa, ku tafi gurin Annabi Musa. Fa ya tuna Musa, mutane sai mu zo gurin Annabi Musa. Fa yaquluna, sai mu ce ya Musa, ya Annabi Musa, anta rasulullahi, Annabi Musa kai ne manzan Allah. Faddalaka Allahu bi risalatihi, Allah ya fifita ka da risalarsa, wa bi kalamihi, Allah ya fifita ka da yayi zance da kai, alan nasi, akan kan mutane. Ishfalana ila rabbika, taimake mu Annabi Musa, ka cece mu a gurin Allah. Ala tara ma nahnu fihi, baka ga abin da muke ciki ba? Fa yaqulu, sai ya ce inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa lan yaghdaba ba'dahu mislahu. Ubangiji na yayi fushi irin wanda bai taba yi ba kafin yau, haka bayan yau ba zai yi irin wannan fushin ba. Wa inni qad qataltu nafsan lam Umar bi qatliha, domin ni na kashe wata rai wanda Allah bai umarce ni in kashe wannan ran ba. Dan haka abin da nake gaya muku, nafsi nafsi nafsi, ta kaina nake yi yau. Izhabu ila gairi, izhabu ila Isa ibn Maryam. Yace ku tafi wajen wani, ku je gurin Annabi Isa alaihi salam. Fa ya'tuna Isa, sai mu dunguma mu tafi gurin Isa. Fa yaquluna, sai mutane su ce ya Isa, ya Annabi Isa, anta rasulullahi, Annabi Isa kai ne annabin Allah, wa kalimatuhu, kuma kai ne kalmar Allah, alqaha ila Maryam, wanda ya jefa wa sayyidatuna Maryam, wa ruhun minhu, kuma kai ruhi ne daga Allah, wa kallamta nasa fil mahdi sabiya, ya kai irin mu'jiza ka kana iya magana da mutane kana ɗan jariri a cikin zanin goyo. Ishfalana ila rabbika, ala tara ma nanu fihi, ka cece mu, ka taimake mu. Kaga nan duk taimakon annabawa ake nema, amma a ranan su kansu ba su isa ba.
Na'am.
Ka taimake mu, ka cece mu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa yaqulu Isa, Annabi Isa sai ya ce inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu qattu Walai yagdab ba'dahu mislahu. Yau Allah ya fushi da bai taɓa yin fushi irin wannan fushin ba. Kafin yau Allah bai taɓa irin wannan fushin ba. Bayan yau Allah ba zai ƙara yin irin wannan fushin ba. Yace amma manzo Allah sai ya ce walam yadhkur zamban. Shi Annabi Isa sai bai faɗi wani abu da yayi ba wanda zai ce shi yana shi je gurin Allah. Amma dai kuma mukamin sa bai kai ba. Sai shi ma ya ce nafsi nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. To an zo gidigat sai ya ce izhabu ila ghairi, ku tafi wajen wani na, izhabu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. An gama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka'ida shine, na rantse da Allah duk wanda ya ce baya bukatan taimakon manzon Allah, wallahi tallahi baya cikin gurin nan.
Ya gaba.
Shi tuni an gama checking din file ɗinsa, wallahi wuta zai tafi. Sai ka yadda manzo Allah zai taimake ka. To bari ka ji manzo Allah shi ma ya ce ban isa ba, ta kaina nake yi, na yi fushi, Allah ya yi fushi. Bari ka ji mai manzo Allah ya ce fa ya tuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Duk sai mu dunguma mu zo wajen manzon Allah. Fa yaquluna, mutane sai mu ce ya Muhammad.
She ya kuri. Duk she mu gamu mu je har da annabawan nan su ma.
Har annabawan za su tsaya ne, ba za a yi da su ba. Har su karanta.
Oh, wato shai Ya kuri, wato Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu da ya ce a zo wurin Annabi Ibrahim, wato ba su kada su har da shi ma ka zo wurin Annabi Ibrahim.
A hadda shi, hadda shi, ai bari ka ji.
Annabi Ibrahim har da shi wurin Annabi Musa.
Ai me yasa sun ce ceto ake buƙata? Sun ce ba za su iya ba.
Na'am, na'am.
In ba cece su ba sai dai su tsaya a haka.
Eh, eh.
In ba annabi bai taimake su ba sai dai su tsaya a yanda suke, tunda ba su isa su je gurin Allah ba.
Na'am, na'am, na'am.
Ka fahimce ni? Eh, ba kuma mu'jizar yar maulidi ba, ba ruwayoyin yan maulidi ba ne, Sahihul Bukhari muke karanta maka.
Na fahimce ka.
Ba ruwayoyin yan maulidi ba ne, Sahihul Bukhari. Duk in annabi bai taimaki kowa a gurin ba sai dai ya tsaya a yanda ake ciki, ai ta shan wahala daga muwar annabawan.
Na'am.
Daga muwa su gashi tunda sun faɗa sun ce Allah ya yi fushi ba mu isa ba.
Na'am.
Allah ya yi fushi irin wanda bai taɓa yi ba.
Na'am.
Hadda Abul anbiya'i fa, ana maganan Abul anbiya'i Annabi Ibrahim alayhi salam. Ana maganan Musa kalimullahi yana cewa bai isa ba.
Na'am.
Ana maganan ruhullahi wa kalimatu. Ana maganan Nuhu awwalur rusuli. Ana maganan Annabi Adamu safiyullahi. Waɗannan duk suna ba su isa ba, sun ɗunguma sun zo annabi ya taimake su.
Sallallahu
Wani ƙazami ƙazami mai halitta mummuna yana zaune yana cewa shi baya buƙatar taimakon annabi.
sallallahu alaihi.
Kai ɗin banza, kai ɗin banza. Alaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce barkaji, sai mu ce ya Muhammadu, ya manzo Allah, anta rasulullahi, annabi kai ne annabin Allah, wa khatimul anbiya'i, manzo Allah kai ne ƙarshen annabawa, wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara. Baka taɓa yin laifi ba, amma Allah ya ce ya yafe abin da zaka yi da kuma wanda zaka yi, abin da ka yi a baya da wanda zaka yi nan gaba, duk Allah ya yafe. Ishfa lana ila rabbika, ka cece mu a gurin Allah. Ala tara ma nanu fihi, baka ga halin da muke ciki ba. To barka ji manzo Allah ya ce Allah ya yi fushi yau irin wanda bai taɓa yi ba, ku tafi ku je wajen wani ko ku sai haramun ne ku zo ku nemi taimakon manzon Allah, ku tafi gurin Allah, Allah ne kuke buƙatan taimakonsa, ga ku ga Allah, ba ku buƙatan taimakon annabi. Annabi ya faɗa haka? Annabi bai wannan kidahumancin na wahabiyanci annabi bai fahimci haka ba. Manzo Allah sai ya ce fa an daliku, sai in tashi cikin himma malam, sai in tafi kawai. Ya ce fa ati, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai in zo tatal arshi, ƙarƙashin al'arshi, fa aqau sajidan li rabbi, in faɗi in yi sujada wa Allah azza wa jalla. Ya ce sai Allah ya zamana summa yaftahu Allahu alayya min mahamidihi wa husni sana'i alayhi, sai Allah ya kinsa min a kirjina wasu irin kirari da kalmomi na godiya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wanda wannan abun wani kaɗan ne daga cikin baiwarsa Allah ya kinsa min, lam yaftahu ala ahadin qabli, duk halittun Allah ba wanda Allah ya taɓa bashi irin wannan hasken a ƙirjin sa, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sun mai yuqalu, sai a ce Allah zai ce kenan, ya Muhammad, ya manzo Allah, irfa'a ra'sak, daga kanka, ba sal tu'uda, roƙa a baka, washfa tushaffa, nemi ceto in baka. Manzo Allah ya ce fa arfa'u ra'asi, sai in daga kaina sama, fa aqulu, sai in ce ummati ya rabbi, ummati ya rabbi, ummati ya rabbi, al'ummata ya Allah, al'ummata ya Allah, al'ummata ya Allah. Allahu akbar. Shi manzo Allah yana cewa al'ummansa yana tausayinka, kai kana cewa baka bukatan taimakonsa.
Wato ranan duk annabawan su Ranar duk annabawan sun zama al'umma annabi kenan.
Kai Sun zama dama ai dukkan su gaba ɗaya dama ka Alƙur'ani ya faɗa ai. Da manzon Allah zai zo muku, da a menene ayan nan take cewa, da Allah zai turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ajiye risalar ku, da tuminun bihi wala tansurunna, za ku ajiye risala a mazauninka na annabi, ku yi imani da annabi, sannan ku taimaki manzon Allah, inji Alqur'ani.
Eh.
Sai annabawa suka ce bala Allah, mun yadda in manzon Allah ya zo za mu ajiye annabtan mu, za mu zauno sahabbansa masu taimakonsa.
Na'am.
Sai Allah ya ce a qarartum wa akhastum ala zalikum isri, kun tabbatar in manzon Allah ya zo za ku ajiye annabta ku bi manzon Allah? Suka ce mun yadda. Allah ya ce qala fashhadu, to ku shaida, wa ana ma'akum mina shahidina. A ranan dukkan wani annabi ya ajiye mukamin sa, annabi ɗaya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda a nan duniya ma in sun riski manzon Allah sunan su ba annabi ba. Inda Annabi Musa zai zo zamani da manzon Allah, a ce ya zo zamanin annabi, da sunan shi ya zamanto ya tashi daga nabiyu ya koma sahabi. Haka da Annabi Nuhu ya zo, da ya tashi daga annabi Nuhu ya koma sahabi.
Okay.
Qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. To abin da zai baka mamaki, manzo Allah yana kiran al'ummansa. To da Allah sarki, a nan akwai taimakon da ya wuce wannan wanda manzo Allah zai yi? Mai cewa taimakon Allah yake faɗa, duk tsiyarsa, in ɗangala wandansa ya kai wandan ƴan ƙwallo, idan gemunsa yana jan ƙasa saboda sunna, in ya isa dan ya Rasulullahi ya ce baya buƙatar taimakon annaba wannan rana.
Sun ba.
Kuma in ya isa shi tauhidi yake karewa, mu ga tauhidin, ka tafi lahira, ka tafi can an je lahira ka ce a ni ga Allah bana buƙatar taimakon Annabi Muhammadu, ga ni ga Allah, Allah nake so taimake ni. Kaga yanda za su ci ƙaniyanka, su wargaza maka lissafi, a kasa gane halittunka. Malam, dole ana buƙatar manzan Allah. Sharaɗin addinin manzan Allah, wannan addinin na annabi, sharaɗi ne sai ka taimakonsa ne. To wai sarki zaki, in ma banda dabbanci na wabiyanci, akwai taimako da ya wuce manzan Allah ya baka musulunci? Akwai taimakon da ya wuce wannan? Ya baka musulunci, ya nuna maka Allah, akwai taimakon da ya wuce wannan? Da bai taimake ka ba, sai dai wasu wanda Allah bai rubuta musu taimakon manzan Allah na musulunci ya hau kansu ba. Gashi yanzu wuta za su tafi in sun mutu akan kafirci. Wanda suka mutu akan kafirci wuta za su tafi, saboda me? Ba su karɓi taimakon da manzan Allah ya musu ba, na ya zo musu da Allah. Za su tafi wuta. To kuma abin da zai baka mamaki, wai mutum ne kake so ka raba Allah da manzan Allah, amma muna ba su wannan. Idan kana jin kai ka isa zaka iya yin addinin nan ba annabi, abu biyu muke so ka yi mana. Ka fita daga musulunci sai ka ƙara shigowa. In zaka shigo sai ka ce wancan musuluncin na sa manzo Allah a ciki, na ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ka zo sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, sai ka shige. Karkasa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka ce kai baka buƙatan taimakon annabi, Allah kawai tauhidi, ashhadu an la ilaha illallah, ka tsaya iya tauhidin. Kaga kana arne, sunanka tataccen arne, ko kuma dai zaka karɓi kalmar musulunci. Abu na biyu, in ka isa kana jin kai kayi wani abu baka buƙatar taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai muna sallah, Allah ya gaya mana hadisi ya ce al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. To in ka isa lokacin da zaka je ka gana da Allah, ba a lokacin ne zaka gana da Allah ƙarshen tauhidi ba. To in ka zo dan girman Allah, in ka zo zaka shiga sallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar.
Na'am.
Kar ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Mu gane baka bukatan annabi inda gaske kake yi. Mutane su zama fajirai, su zama kowace magana za su iya ɗauko ta su yaɓa wa annabi. To ka duba annabi saboda tausayinsa, shi kuma ana ranar kiyama manzo Allah yana ummati ummati, al'ummata, shi yana tausayinka, kai kuma kana cewa baka bukatan taimakonsa. Na rantse da Allah, duk wanda ya ce baya bukatan taimakon manzon Allah, in an je nan wallahi ba zai shiga. In ya mutu a haka wallahi baya cikin nan gurin, baya cikin al'umman manzon Allah wallahi. In dai ya mutu wallahi ba zai shiga nan ba. Dan tun daga kabari zai gane bai da wayo. Kai ba kabari ba, lokacin da za a ɗauki ransa ma, lokacin da za a ɗauki ransa. To barka ji, fa yuqalu, sai a ce wa manzo Allah, Allah sai ce wa manzo Allah, ya Muhammad, ya annabi Muhammadu, adkhil min ummatika man la hisaba alaihim min albabil ayman min abwabil janna. Dubi daga cikin al'ummanka wanda babu hisabi a kansu. Kaga kaman annabawa da sauran waye wanda babu hisabi, Allah ya ce ga wata ƙofa aljanna san kwashe su gaba ɗaya, ƙofa hannun dama na aljanna, ka je ka tura su su shiga.
Ah.
Manzo Allah sai ya yi wop.
Shai Wato annabi shi zai sa su ma aljannan, ba ma ceton shi zai sa su.
Da haka Allah ya gaya mai. Allah ne yake gaya annabi, ya ce eh, ya ce Adkhil min ummatika, ka shigar daga cikin al'ummanka man la hisaba alaihim min albabil ayman min abwabil janna, wanda duk ba hisabi akan sa a cikin al'ummanka, ka ɗauke shi ka shigar da shi ta ƙofar dama, ga ƙofa nan na aljanna, ka shigar da su. Ina tambayan jama'a, ku ji tsoron Allah saboda Allah, wanda duk ya ce baya bukatan taimakon annabi, kuna ganin yana cikin nan?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi baya ciki, wallahi baya ciki, dan wuta ne, wallahi baya ciki. To barka ji. Manzo Allah sai ya ce wa hum shuraka'un nasi fi ma siwa zalika min al abwabi. Sannan su waɗannan wanda aka shigar da su din fa, su waɗannan wanda aka shigar da su ta ƙofa nan daman, Allah ya ce kuma za su yi tarayya da sauran mutane a sauran ƙofofin aljanna, in sun ga dama su shiga ta kowace ƙofa ma, saboda girman falalan da Allah ya musu. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi imma bainal masra'aini min masari'il janna kama baina makkata wa himyar aw kama baina makkata wa Basra. Manzo Allah yana sifanta yanda aljannan take da yanda faɗin ƙofar ta yake, ya ce na rantsi da wanda raina yake hannunsa, faɗin yanda zan iya sifanta muku ku gane, annabi yana sifanta yanda za gane, ya ce kaman tsakanin Makka da Basra ne, ko tsakanin Makka da Himyar, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta. To wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Hurairah ne. Da Allah sarki zaki, wanda ya ce baya buƙatan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zai da wannan hadisi? Ya zai da wannan hadisin? Muna tambayansa. Mutane su ji tsoron Allah. Waɗannan mutanen wallahi tubalin da aka gina wahabiyanci, wallahi an gina shi ne akan kin annabi. Idan muna faɗa ba zaluntan su muke yi ba, mun san haka suke, mun san haka suke. Kuma ba wani lauyanci wanda za ka yi duniya ne ba ni buƙatan annabi, a lahira ina buƙatan sa. Ƙarya kake yi, a ƙarya kake yi. Ai a duniya baka buƙace shi ba, wallahi a lahira ba za ka buƙace shi ba. Saboda me? Almar'u ya mutu alama asha alaihi, mutum yana mutuwa ne akan abin da ya rayu. Ka rayu baka son taimakon annabi, sannan kuma wayu ba'asu alama mata alaihi, za a tashe shi ne ranar kiyama akan abin da ya mutu. Za a tashe ka ne akan baka bukatan taimakon annabi. Wannan haka abin yake. Haka mutane su iya bakin su. Ana maganar manzo Allah ba wasa ba ne. Inda gaske ne wahabiyya abin da kuka yi akan Abdul Jabbar, da gaske ne kun nuna wannan abun kun yaƙi Abdul Jabbar saboda yana taba annabi ne, to ga 'yan gidanku Ahmad Gumi yayi, ba ku yi komai ba. Ga Dr. Jaki yayi, ba ku yi komai ba. Ga Sahaifan sun yi, ba ku yi komai ba. Fitowa ma kuke kuna kare su. Sannan kuma a zo ana magana, ku zo kuna magana wai ku kuna son annabi, kuna son annabi ta ina? Ai in dai gaskiya ne, mu da muka yadda Abdul Jabbar yana danganta kansa da sufaye, mahaifinsa sufi ne, ba mu lura da wannan abun ba saboda ya kauce, muka kauce masa, muka ce ba mu yadda ba. To dan me naku za su taba manzon Allah ku ja baki ku shiru? Ka ji wani bawabi ya fito yayi wannan magana? To a nan in yi magana ta biyu, sarki.
Na'am shek.
Waƙan nan ta yan fim ɗin Hausa.
Eh, bari in saka wangan su, na'am. Yanzu za mu zo ta biyu jama'a. Mu ji wannan yana da kadiya. To bismillah shek.
Wannan waƙan na yan fim ɗin Hausa.
Na'am. Eh.
Wai sun ce ka taimake ni ya annabi.
Na'am.
Wa zai bani bayan annabi? A to a nan shine tambaya, wannan hadisan da aka jawo, waye bayar bayan annabi? Wai ceton nan waye bayar bayan annabi?
To.
Annabi Adam ya bayar, bai bayar ba. Annabi Ibrahim ya ba mu ceton, bai ba mu ba. Annabi Nuhu ya ba mu, bai ba mu ba. Annabi Musa ya ba mu, bai ba mu ba. Annabi Isa ya ba mu, bai ba mu ba. Waye ba mu? Annabi Muhammadu. Sannan Allah ya ce annabi ka shigar da mutane cikin aljanna wanda babu hisabi. Waye ba su aljannan ya shigar da su? Annabi Muhammadu ya raba musu. Annabi ne ya raba musu. Dan haka ya bayar, sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Dan haka wannan magana sai yasa baka sani ba. Mutane suna ɗauka akwai abubuwan da babu shakka da yawa waɗansu abubuwan ba mu ga.
Jama'a mu ya kuri, network malam zai dawo yanzu. Network malam zai dawo yanzu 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 nan insha Allah. Jama'a mu ya kuri kamin malam ya dawo insha Allah. Mu ya kuri kamin malam ya dawo yanzu. In Allah ya yarda, network a gun malam ne. Malam yana maganan zancen 'Yan fim su Alinu, zancen da suka faɗawa zai baka bayan annabi. Dole ba mai baka bayan annabi in dai wannan hadisin da ya karanto da kuma matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bashi. Eh, muna haƙuri kamin malam ya dawo. Jama'a, mu yi haƙuri kamin malam ya dawo. Wai wa zai baka bayan annabi?
Har yanzu saboda shi mu gode ma Allah.
In kana so ka sadu da annabi,
Idan kana so ka sadu da annabi, Ka sadu da Shehu.
ka sadu da Shehu. Fa wasu habibillahi. Saduwa da annabi
Saduwa da annabi
ana samun sa.
Ana samun sa.
In an sadu da ni, ni Shehu.
Shehu ya ce in an sadu da ni Shehu.
Wanda ya so ni, shi naɗe mishi hamada.
Wanda ya so ni, Shehu Nade masa
Hamada. Ko da ishara.
Ko da da ishara.
Shan kai shi. Shan kai shi.
من قد حبني كل مهمين إلى حضرة العليا ولو كنت رامزا.
Wanda ya so ni,
Wanda ya so ni,
nakan naɗe mishi hamada, daji.
nakan nade mishi Daji.
Hamada.
Hamada.
Nakan naɗe shi.
Nakan nade shi.
Na naɗe mishi hamadan nan,
Idan na nade mai wannan daji hamada, Shan kai shi hadaran Allah.
shan kai shi hadaran Allah. Ko da ishara Ba zikiri.
Ko da da ishara. Ba zikiri.
Ishara, ishara.
Ishara, ishara.
Shi gane Allah.
Shi gane Allah. Shehu.
To, alhamdulillah jama'a, mun dawo networking shai ya. To, shai zai magana.
Ma'azaratan, wallahi network ne kuma wayar tawa ba caji sai da na canza.
Na. Alhamdulillah, alhamdulillah. To, zance da ya kan batu
To kaga yawa sarki maganar nan.
Wawa zai baka baya annabi?
Wa zai babu bayan annabi?
Eh.
To wai na ce idan sun faɗi wannan da niyan wannan hadisin sun yi daidai ko sun yi kuskure?
Wal to
Kaga sun yi daidai.
Eh.
Sun yi ai koma menene yanzu kuma mutane abin da ba su ganewa. Zan iya zuwa sarki. Akwai wai komai yadda su suke faɗa idan abin nan shirka ne. Wai uba baya ba ɗansa kuɗi.
Uba na ba ɗansa kuɗi.
Eh, uba baya ba ‘'ya'yansa kyauta. Kai baka ba wa abokan kyauta.
Yana
Ba haka ba ne sarki?
Na'am.
Ni ba na ba wa iyalai na da abokai na kyauta.
Haka Na'am.
To wai idan abin shirka ne, dan na ce wa zai bani bayan annabi. In na zo na ce misali yanzu kuɗin makaranta ne za a biya min, sai in ce ba wanda zai biya min sai babana. Ba wanda zai biya min sai babana. Wannan abin ya zama shirka dan Allah. Ba su da hankali. Wai su ce a wannan ai taimakon da mutum zai iya ne, akwai wanda ba zai iya ba. Awo, to taimakon da mutum din zai iya, Allah zai iya yi ko ba zai iya yi ba? Zai iya yi. To me yasa ka bar Allah ka tafi na mutum? Ka fi zan na mutum kenan? Wannan akwai rashin hankali. Zaka ga yau ko police station ne aka je za a ce za a yi belin mutum, ko kotu za ta ba da belin mutum, sai ka ji ta ce sai ya kawo wane wane mai sufa kaza, shi kadai zai iya belin ɗinsa, ba kowa da kowa ba ne zai iya belin ɗinsa. Taimako ne ba taimako, taimako ne. To me yasa bai nemi Allah ya ce Allah ka taimake ni ba? A wannan ya taimakon da mutane za su iya ne, kai ka kirkiro karata ya kanka. Tunda ko da mutane za su iya, ai Allah zai iya. Me yasa baka nemi Allah yayi ba, ka je ka ce wani ya taimake ka? In wancan ya zama shirka, wa zai bani bayan annabi? Wannan ma shirka ne. In babanka ya baka abu ka karɓa, ka yi shirka dan izala. Saboda dai babanka ba Allah ba ne. So kuma sannan abin da zai baka mamaki, in dai rahama da gafara sai an je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ta yaya za a ce wani ya ce wa zai bani bayan annabi, ko wa zai taimake ni bayan annabi? Ka jawo shinsa. Ga Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana cikin Alqur'ani, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, da a ce mutane lokacin da suka zalunci kansu, ka ji Allah sai ya ce Ba ka taho gurin Allah da ka ba sunanka jaki, duka zaka sha. Allah ya ce ja'uka, sai sun zo gurinka ya Rasulullahi. In sun zo gurinka, fastaghfirullah, a gurinka a gabanka su nemi gafaran Allah. Idan sun nemi gafaran Allah an shige, Allah ya ce ba shige ba. Wastaghfara lahumur rasulu, sai annabi ya nema musu gafara. Ya ce to idan annabi sun zo gurinka sun nemi gafara, kai kanka ka nema musu gafara, lawajadullaha tawwabar rahima, za su samu Allah yana karɓar tubansu, yana kuma mai yafe musu, mai gafarta musu. Alƙur'ani ne bai ke faɗan wannan.
Wala shayi, na ga wani comment, to wannan comment da mun yi magana da wani bawa Allah wallahi jiya ba. Wannan mun yi magana da shi kamin Malam Nasir ya zo, kuma jiya kuma ya sake kira na domin mutumi na ne. Ya ce ai mun ce in mahaifinka ya baka kuɗin abinci saboda ba mai iya ciyarwa shi Allah.
Na'am.
To shi mahaifinka ya baka kuɗin abinci, to shi ma ya ce da kin ce baba na ce da ni ba na kare kuma sai Allah ka bashi ne. She she tambaye ni cewa wai to in mahaifinka ba shi duniya, domin na ga irin comment nan, wai mahaifinka ba shi duniya wa zai baka kuɗin?
Yawwa.
Shi na tambaye shi to mahaifina an rawaito cikin hadisi ko wani an ce yana tashi kabari ya amsa salati ne.
A in ba mahaifinka ai akwai makwafin mahaifinka, bai da kanni, bai da baba, bai da kaza. In ma baka da kowa kana da oga, ka zauna baka ci bane.
To
Dole duk abin da zaka ci baka isa ka je ka ce kai kaɗai kai wa kanka ba, sai ka samu ta hannun wani ko kai waye. To shi wannan wanin da ya baka din ya zama Allah ne?
na'am, sai na tambaye shi, na tambaye shi nace mai an rawaito cewa mahaifina yana tashi cikin kabari ya amsa salati ne, amma annabi ya rawaito yana tashi, yana tashi ya
To yanzu dai gashi sarki, akwai abin da ya wuce gafara? Duk abin da wani zai baka ai koma bayan gafaran Allah yake.
na
Allah ya ce to in kun yi laifi sai kun zo wajen annabi, sai kun nemi gafara a gaban annabi, sai kuma annabi ya nema muku gafara, sannan Allah ya gafarta muku.
sosai. Sallallahu alaihi wasallam. Shine
Kuma abin da zai baka mamaki, sak sifan munafukai ne dama su munafukai cewa suke sun yadda da manzon Allah.
na
Qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasulu wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Cewa suke sun yadda da annabi. To a cikin suratul munafiqun din sifan su da Allah ya bayar ya ce wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah. In ka ce wa munafikai ta'alau ku zo, yastaghfir lakum rasulullahi, annabi ya taimake ku ya nema muku gafaran Allah, lawau ru'usahum, sai suka daka ya mu malam a wajen ba ruwanmu da annabi, ba ma neman taimakon annabi, Allah kawai. Ka gani Qur'ani suratul munafiqun, in an ce ku zo wajen annabi zai ce kamar yadda wannan munafikin ya faɗa yake cewa shi baya buƙatan wane da wane da wane, sai kira sunan manzo Allah. Kaga lawau ru'usahum din kenan, kada kai shine ko annabi da ya kira, uzu billahi. Allah ya ce war aita yasudduna wa mustakbirun, zaka ga suna girman kai suna juyawa manzo Allah baya. Allah ya ce to duk kuma dan ka gane hatsarin abun, idan mutum ya ce baya son taimakon annabi
Sallallahu alaihi wasallam,
ka san in ba wani lullufin Allah ba ko manzo Allah ya nema mai gafara Allah ba zai yafe mai ba.
Ah, tun da ya ce baya so ko annabi ya yi ma Allah bai.
Eh, ko annabi ne ya nema mai gafara, ballantana yanzu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a wannan qaidul hayati na duniya manzo Allah ba ma ganin sa, sai in Allah ya maka lutufi tukunna ka iya ganin sa.
Na'am.
To shi kuma bai yadda ma ana iya ganin annabin ba. To kaga wajen wa zai je kenan ba manzo Allah, tunda Allah ya ce sawa'un alaihim, duk ɗaya ne. Astaghfarta lahum, annabi ka ce in yafe musu, am lam tastaghfir lahum, ko baka ce in yafe musu ba, lai yaghfir Allahu lahum, ni Allah ba zan gafarta musu ba tunda suka ce ba su zo wajen ka ba.
Okay.
Lan yaghfir Allahu lahum, domin Allah ya ce inna Allah la yahdil qaumal fasiqina, Allah baya shiryar da fasikai, Allah baya shiryar da fasikai.
She sun zo dole, she sun zo dole.
Sai sun zo dole. Dan haka batun wa zai bani bayan annabi wannan ba komai a ciki. In babanka kace wannan shirka ne, in babanka ya baka ka zama mushiriki da kai da babanka. A wannan taimakon da babana zai iya ne wanda Allah ba kai ka jiyo wannan sharhin duk kai ka jiyo, ƙarya kake yi, kai ma ka ba da matsayin Allah.
Na'am.
Ka ba da matsayin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayarwa ya kuma bayar, mun nuna annabawa ma yanzu sai da ya taimake su. Da bai taimake su ba ba su san yadda za su yi ba.
Wato wani ɓarawo ya shigo cikin gidanka ya kashe wani makocin ka ce Allah ya kashe ba shi ya kashe ba. Ɓarawo.
Yawwa, ko ka je kawai ka ce ka tsaya a bakin titi ka ce zan tsaya mota ta buge ni, in Allah ya ga dama zan mutu, in ya ga dama ba zan mutu ba.
Na'am.
Ka tsaya ka gani.
Allah ya taimaka.
To ƴan uwa mu abin da muke faɗa, a ji tsoron Allah.
Na'am.
A ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin wasa, a kiyaye wa annabi darajarsa. Waɗannan kuma ƴan Hausa da ake ganin su ƴan Hausa fim ɗin, Wallahi tallahi sarki zaki, akwai waɗanda suna da imani a zuciyarsu sun fi waɗannan jabun malaman da suke kan mimbari da sunan mimbari, wallahi sun fi su a gurin Allah. Dan ni na tabbatar maka yanzu aka je lahira sarki, aka je lahira, waɗannan 'yan fim ɗin Hausa ne suna waƙa suna cewa ba me ba mu sai annabi, ba me ceton mu sai annabi, ba me taimakon mu sai annabi.
Eh.
Kai kuma sai aka je lahira sunan ka malami kana kan mimbari, ba ni buƙatan kowa, ko annabi ma ba ni buƙatan sa, Allah nake buƙata. Tsakani da Allah waye zai hai a bisa hadisin da muka karanta yanzu?
A wallahi yan fim sun haye a bisa wannan hadisi.
Eh, fim sun haye da gudu za su haye. Kai ka san wuta za ka tafi ka ce baka buƙatan annabi, wuta za ka tafi wallahi.
Mm.
Wawaye ne jahilai da sunan wai ku kuna yaƙi da shirka, kuna ta kafirta mutane, kuna cirewa manzon Allah, kuna cirewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'ummansa daga cikin rahama. Kuma yanzu abin da zai baka mamaki sarki shine ɗebo wasu ayoyi waɗanda ba su gane ayoyin ba, su ɗebo ayoyi waɗanda ba su gane ayoyin ba, waɗanda za ka ga ayar abin da take nufi tana magana akan mushirikan da ba su yadda da Allah ba, mushirikan da ba su yadda da Allah ba, ba su ma san akwai Allah ba. Aya ta sauka kansu tana magana suna neman taimakon gumakansu, Allah yana razanar da su su zo su riƙe Allah. Kai kuma kana zuwa kana ɗebo su kana zuba su akan musulman da suka yadda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wanda sun san Allah shi yake komai, amma Allah kuma ya sa mabuɗin komai a hannun manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zo kana ɗebo ayoyin da suka sauka kan mushrikai kana kawo su kan musulmai. Wannan irin dabbanci ne, irin nawabiyanci da sunan wai tauhidi. Kai wato tauhidin ka ba zai tsaya ba sai ka rushe annabi. To annabi a tsaye yake. Innal ladhi samaka samaa banalana baitan da aimuhu a azzu wa adwalu baitan banahu lanal maliku wa ma bana hakamus sama'i fa innahu la yunqalu. Manzo Allah ginin Allah ne a tsaye yake cak, ba wahabi ba ko ba Yahudi bai sai rushe annabi ba. Kuma duk tsiyar mutum a je a dawo yana buƙatar taimakon manzon Allah, kowaye shi, kowaye shi, ina gaya maka ba kai ba wai da ake ce maka ba wahabi, ko dan Abdul Wahabin shi kansa wallahi in annabi bai taimake shi ba wuta zai tafi.
Mm.
Ko dan Abdul Wahabin in annabi bai taimake shi ba wuta zai tafi.
Mm.
Ballantana kai da kake wani dangana da shi wai ba wahabi, ka gama wahabiyancin ka amma baka ji Allah da annabi ba sunan ka dan wuta. Ka san wannan tun daga nan ba wani ɓoye ɓoye.
Mm.
Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasa. Su waɗannan yan kwasan Hausa, ku riƙe annabi, ku riƙe annabi, kar ku yarda raba ku da annabi, ku riƙe annabi kam kam.
Na'am. Mm.
Dan haka suke nake gaya maka, zuciyarsu ba tausayi ba rahama. Burinsu kawai su ji an ce wane ya mutu ya shiga wuta, wane bala'i ya same shi, zuciya ba tausayi ba rahama. Kullum ku ta koran al'umman manzo Allah daga cikin addini.
Wato shai kana kwadaitar da 'yan fim ɗin su riƙe wakan begin Annabi sallallahu alaihi su riƙe su ta yi su ci gaba kenan.
Su ta yi kuma wannan wa zai ba mu bayan annabi su riƙe wallahi.
Na'am.
Wallahi su riƙe. A je lahira kawai kai ka ce wa mutum a je lahira ni na ce annabi zai bani, kai ka ce ba annabi ba ne zai baka, a je lahira.
Mm.
Ga hadisi, in dai Annabi Adamu ya ce ba zai iya ba, Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba, annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba, Musa ya ce ba zai iya ba, Isa ya ce ba zai iya ba, suka ce duka mu tafi gurin annabi.
Mm.
To ai kai kuwa baka isa ba duk dan gyawaldanka wallahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce kai kuma za ka je lahira ba tare da annabi ba, ka ce annabi ba zai taimake ka ba. Kuma ƙarya kake, ka ga sai ai na gwari. Gwari ka san Allah abu ga gida ga gida can ne ma ga Allah din yanda ake sufantawa kusa kusa. Da haka tafi gurin Allah ka nemi taimakon Allah, baka buƙatar taimakon annabi.
Mhm.
Mu dai manzo Allah ya nuna mana shi zai taimake mu, shi zai ɗebe mu, mu yi ta mai jiniya da diwani da ishiriniya muna raka shi, yana ce mana ku shiga aljanna, ku shiga aljanna, ku shiga aljanna. Muna ce ya Rasulullahi, ƴan uwanmu, matanmu, abokanmu, ƴaƴanmu, kowa annabi ya ce dan na ba ku ku shiga. Annabi kai zaka taimake mu wallahi. Annabi ne mai taimakon mu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Wanda ya ce duk annabi ba zai taimake shi ba, Allah ya haramta mai ceton annabi.
Mm.
Allah ya haramta mai duk wanda yake ganin annabi bai kai ba, Allah ya haramta masa.
Annabi shi kenan.
Eh, shikenan kuma za a yi wallahi. Eh, za a yi. Wannan kaman ma an yi ne. A ta amrullahi fala tastajilu ma an shige gurin.
Mm. Mm.
Wannan ina gaya maka abin da za a yi shi ne qata'an la mahala.
Mm.
Kuma wanda ya ce baya buƙatar taimakon annabi, shi ya taimake ka ya baka musulunci. Bar mai musuluncin ka tafi gurin Allah ka karɓo naka musuluncin in ka isa.
Mhm.
Ka tafi gurin Allah ka ce baka buƙata annabi ka karɓo naka musuluncin.
Mm.
Maƙiya manzon Allah ne mutanen nan, tatattun maƙiya annabi.
Sai abin da ke da domin kwanaki an fito ana magana 'yan fim cewa abin da suke yi Batanci ne, bai da kyau, haramun ne su bar irin wayan ba. To sha ka same su, to yanzu sai su cikin ɗaya aka kama a to gashi ya zo yana wakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe da in dai da abin da suke yi fim ɗin nan bai da kyau, shi zo ka same suna
Eh, to yanzu kuma me yasa za su yabi annabi kuma a ce a kai musu hari? Thank you very much, Sarki Zaki. Ka gane. Sannan kuma fa maganan nan da ake, mu ba muna cewa yan fim komai da suke yi suna yin daidai ba, akwai kusakurai a cikin al'amuransu. To amma tambaya, waye baya kuskure? Da kuskuren dan fim wanda in ka gani zaka san kuskure ne, da kuskuren wanda yake da'awan shi malami ne, ya hau kan mimbari yana cewa mutane ko manzo Allah ba mu bukatan cetonsa, wannan da shi da dan fim waye fi wani? Dan fim ya fi shi so miliyan. Har a gurin Allah dan fim ya fi shi tsarki, ya fi shi daraja, ya fi shi kima, ya fi shi ɗaukaka har a gurin Allah. Har a gurin Allah. Kai sai da sunan malami ka hau kan mimbari kana koya wa mutane ta'addanci da sawa musulmai kiyayyen juna da koya musu su je su ɗauki makami su kashe junansu. Akwai malaman da wai kana tunanin su malamai ne, amma suna kan mimbari. Na rantse maka da Allah, wanda masu shaye-shaye da masu zinace-zinace da irin waɗannan malaman da suke hawa kan mimbari da sunan wai malinta suna ruguje manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yan fim so 100,000, wanda yan fim so 100,000. Dama shi dan fim bai ce maka shi malami ba ne, bai ce maka shi malami ba ne. Abin da yake yi ya ɗauka shi a mazaunin sana'a ne, kuma shi kansa dan fim din ya yadda ana samun kusakurai a ciki. Da haka muna kiran yan fim din, kusakuran ku ku gyara, amma duk abin da za ku yi ku riƙe annabi. Duk wani wanda ya zo ya ce maka ka sake annabi, ka sake kaza, la ilaha illallah, ka sake annabi, kar ka nemi taimakon annabi. Ayya, inna lillahi wa inna ilaihi, ka je wa Allah a lahira. Kana yin fim kuma bayan kana yin fim kuma ka ce kai ba ruwanka da annabi. To kaga akwai matsala ko? Ku riƙe annabi kankan, kusakuran ku ku gyara. Wannan shine mu maganar da muke. Ba mu kora kowa daga rahaman Allah, ba ma kora kowa daga rahaman Allah, sai wanda ya kora kansa, kamar shi wannan taɓaɓɓe da ya kora kansa ya ce baya buƙatan annabi, shikenan baya buƙatan annabi, ya je alaraka taki gona. Dama shi ne ya cancanta ya buƙaci annabi, ba annabi ba ne ya cancanta ya buƙace shi. Da baka buƙata annabi, shikenan annabi shi ma baya buƙatan ka tafi. Sai me? In ka ga dama ka koma bautan dodanni. Kuma muna sa ido, muna jira, muna kallo, muna jiran mu ga ran da wahabiya za su fito su faɗi laifinsa, su ce yayi kuskure. In ba su faɗa ba kuma, to mun riga dama mun musu tambari. Abinda muke gaya wa duniya, makiya manzan Allah ne nasu, in ya taɓa annabi ba sa kishin annabi. Sai mu gano cewa dama abin da aka ce an yi da Abdul Jabbar saboda ya taɓa Ibn Taymiyyah ne kuke daga jijiyan wuya, ba dan ya taɓa annabi ba. Tun daga naku suna ruguje annabin kun yi shiru kun ki. Ga naku suna ruguje annabin kun yi shiru kun ki. Da haka Allah ya gyara mana. Akwai hadisai da na so in karanta dogaye guda biyu, amma za mu tsaya a nan a amsa tambaya ɗaya ko biyu, Sarki Zaki, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai irin wannan hadisin yana nan cikin Bukhari, shi kuma hadisin Sayyidina Anas bin Malik ne, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo, sayyidina mutane sun shiga kunci, Allah ya ce wa manzo Allah, na baka dama ka je duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na imani ka ciro shi daga wuta. Hadisin yana cikin Bukhari. Annabi ya ce zan tafi wuta malam in je duk wanda zuciyarsa akwai ƙwayan zarra a ciki. Manzo Allah ya ce zan ce ya fita, ya fita. To kaga a lokacin in Dr. Jaki yana cikin wuta, ni bana buƙatar taimakon ka, Allah ya zo ya cire ni. Kaga shikenan. Hadisai ne ga sunan kaca kaca da kuma sahabbai a zamanin manzon Allah, falaisa lana illa ilayka firaruna wa aina firarun nasi illa ila rusuli. Haka sahabbai suka dinga faɗa, falaisa lana illa ilayka firaruna. A gaban manzo Allah, annabi ba mu da gurin wanda za mu je mu samu sanyi sai gurinka. Wa aina firarun nasi, ina mutane za su gudu, wajen wa za su je? Illa ila rusuli, sai gurin manzon Allah. A gaban annabi suka faɗa, suka nuna annabi ne zai taimake su. Bukhari ya rawaito baitin Abu Talib, yana cikin Bukhari, cewa mai ruwan sama ma ba a samu sai da albarkan manzon Allah. Wa abyada yustasqal ghamamu bi wajhihi thimalul yatama ismatul lil arami. Wa abyada, rubba abyada kenan. Wa abyada, annabi sallallahu alaihi wasallam faritas, yustasqal ghamamu bi wajhihi, sai an nuna fiskar annabi an ce Allah saboda zatin annabi kai mana ruwa. Allah sai ya saukar da ruwa giragizai sha saboda annabi Muhammadu. Yace simalul yatama, annabi shine gata na marayu, ismatul lil aramili, katangan da ya tsare gwagwaran mata da ba su da mazaje, annabi shine gatan su sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu cikin gatan manzon Allah, Allah ka sa mu cikin taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In Allah tabaraka wa ta'ala, Sarki Zaki, zai gaya wa manzon Allah, A hadisi wani sahabi ya zo, an dawo daga yaƙi, wajen raba ganima, manzo Allah ya ce wajen raba ganiman nan ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi, inji manzo Allah, Allah ya ce zai sanar da shi addini. Annabi sai ya ce wallahu almu'ti, kun ga ganiman nan da kuka samu Allah ne ya baku, wa anal qasimu, ni kuma ni ne mai rabawa. A wata riwaya manzo Allah ya ce wa anal khazinu, ni mai ajiyewa. To dan Allah mai raban kayan Allah in bai baka ba ka samu?
A sam.
Wanda ki din su to yake hannunsa in bai buɗe ka shiga ya baka ba ka samu?
A sam.
To waye zai bani bayan annabin? Ba shine wannan ba?
Haka ne, wa zai bani bayan annabi? Babu sam, babu.
Shine. Kuma wannan hadisin baka yi ka ce ya tsaya akan haka ba. Al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususiya. Ba wani wanda zai zo mana da sunan tauhidi, tauhidin ma da kullun ana nan ana rigima da ku, kun mai da Allah gunki, kun jingine shi a sama yana sakkowa, kun mai da shi kamar tsuntsuwa yana zuwa fu. Tsinannen tauhidin da babu ko in banda Ahlul kitabi cikin Bible ba a samu tauhidi irin na Wahabiyawa. Sun mai da Allah jiki, Allahnsu yana zaune, in ya zauna akan kujera yana kikiu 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 kikiu, yana saukowa sama kaman tsuntsuwa, yana tashi yana firewa.
Na
Wannan Allah yana saukowa yana kallon ƙasa ta mai kyau, yana zagawa a cikin lambun ƙasa, duka yana nan a littattafansu. Allah zai iya zama a bayan sauro. Allah wani sa'in ku ce yana kan kursiyu, wani sa'in ku ce yana kan al'arshi, wani sa'in ku ce a kursiyun nan ba ƙwaya ɗaya ba ne, akwai ta a sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, duka kuma yana saukowa. Wani sa'in ku ce kuma kursiyun ba gurin zamansa ba ne, gurin aje kafa. Wani tsinannen tauhidi ma kuke da shi ku? Kuna ma da tauhidi? Ka musulunta tukunna ake magana, ka musulunta. Tauhidin ka bai inganta ba, ba Allah kake bauta ba, tsimbirbira kake bauta da wannan tauhidin na wabiyanci. Da bautan tsimbirbira kake. Don wanda yake bautan Allah a kaifiyan yanda Ibn Taymiyyah ya sifanta masa Allah, wallahi bautan gunki yake, wallahi bautan gunki yake, ba Allah yake bautawa ba, ba Allah da manzon Allah ya zo da shi ba ne. Ne kuna bautan gunki kuma ku zo annabin da muka riƙe, ku je in Ibn Taymiyyah ku imani da shi ku riƙe shi, ku je Ibn Taymiyyah ku imani da shi ku riƙe shi, amma ku zo mutanen da tauhidin kuma bai inganta ba, ku zo kuna rushe annabi saboda wai za ku kafa wani tauhidin taimiyyanci, tauhidin wahabiyanci. Allah ya mana magani, Allah ya tsare mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shai wannan da mun so sensitive topic gade da ni ban ba da shawara ka buɗe layi, da zan ba da shawara ka ci gaba shi ka muna addu'a da yafi wannan, sai domin kan wani ya shigo muna, domin ka an rudar da hankalin mutane da yan fim da sauransu. To ka zo kai da shi.
To abin da yake na gaba, sarki zaki, a gurguje, in dai haka ne a bani dama in karanta wannan ɗayan hadisin.
Na. Masha Allah shi, masha Allah.
Shi wannan hadisin ya ce haddasana Sulaiman bin Harbin, haddasana Hammad bin Zaid, haddasana Ma'bad bin Hilal al-Anzi qala ijtama'ana nasun min ahli al-Basra. Shi Hilal al-Anzi ya ce mu mutanen Basra mun taru wata rana, fa zahabna ila Anas ibn Malik, muka tafi gurin Sayyidina Anas dan Maliku, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zahabna ma'ana bi Sabitin al-Bunani, da gaba ɗayan mu muka tafi tare da hadimin Sayyidina Anas, shine Sayyidina Sabitul Bunani radiyallahu ta'ala anhu. Ilaihi muka tafi gurin Anas, yas'aluhu lana an hadisi shafa'a, muka ce ya je ya tambaya mana Sayyidina Anas game da hadisin shafa'a. Fa iza huwa fi qasrihi fa wafaqnahu yusalli duha, sai muka samu Sayyidina Anas bin Malik a cikin gidansa, muka tarar da shi ma yana sallan walaha. Fasta azanna, sai muka nemi izini. Fa azina lana, Sayyidina Anas ya mana izini, wa huwa qa'idun ala firashihi, yana zaune akan shimfiɗansa. Fa qulna li Sabit, sai muka ce wa Sabit almajirin shi Sayyidina Anas, la tas'alhu an shay'in awwala min hadisi shafa'a. Kar ka fara tambayan Sayyidina Anas komai, abin da aka fara tambaya mana shi, ka tambaya mana shi abu na farko hadisin ceton manzon Allah. Fa qala, sai ya ce ya Aba Hamza, ya Aba Hamza, shi Sayyidina Anas kenan, haula'i ikhwanuka min ahli al-Basra ja'uka yas'alunaka an hadisi shafa'a.
Sallah.
Waɗannan ƴan uwanka ne daga mutanen Basra, sun zo suna tambayanka dangane da hadisin ceton manzon Allah ranar kiyama. Faƙala, sai Sayyidina Anas ya ce haddasana Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wasallam. Annabi Muhammad ya ba mu labari. Ƙala ya ce iza kana yawmul qiyamati, idan ranar kiyama ta zo, ma jannasu ba'dhum fi ba'din, mutane za su cakuɗa da junansu, wahala ta kai wahala, ba namiji ba mace. Kamar yadda Nana Aisha ta tambayi manzo Allah, ta ce yanzu ya Rasulullahi haka za a tashi a filin kiyama, Namiji tsirara, na mace tsirara, ya za a yi? Manzo Allah ya ce bala'in ranan ya wuce mutum ya tuna wai akwai wani abu tsiraici ko ba tsiraici ba. Majan nasu ba ruwan fi badin malam, an gauraya, an cunkuɗa, wahala ta yi wahala. Yau mai firrul mar'u min akhihi, ranan da mutum zai ga dan uwansa yana gudun dan uwansa, wa ummihi wa abihi, mutum na ganin babansa da mamansa amma yana gudu, su ma suna gudun sa, wa sahibatihi wa banihi, zai ga matarsa da ƴaƴansa amma su yi nan yayi nan, ko haɗuwa baya son su yi.
Mm.
Kullum rin yawma idin sha'anin yuguni, a ranan kowa ya shiga halin damuwa, taimako kawai yake nema, taimako kawai yake nema. Manzo Allah ya ce idan an kai wannan halin, fa ya atuna adama, mutane sai su zo gurin Annabi Adamu, fa yaquluna, sai su ce ishfalana ila rabbika, Annabi Adamu cece mu a gurin Allah. Fa yaqulu lastu laha, ni in cece ku, lastu laha, ban kai ba, walakin alaikum bi Ibrahim, ku tafi gurin Annabi Ibrahim, fa innahu khalilur rahmani, shine mai badadin Allah. Fa yatuna Ibrahim, mutane duk sai mu dunguma mu tafi gurin Annabi Ibrahim. Fa yaqulu lastu laha, sai ce ni ban kai ba, ni ma ban isa ba, walakin alaikum bi Musa, ku tafi gurin Musa kalimullahi, mai magana da Allah. Fa ya atuna Musa, mutane mu dunguma mu taho gurin Annabi Musa. Fa yaqulu, sai ya ce lastu laha, lastu laha, ni ma ban kai ba, walakin alaikum bi Isa fa innahu ruhullahi wa kalimatuhu, ina ba ku shawara ku tafi gurin Annabi Isa, shine kalman Allah, shine ruhi daga Allah. Fa ya tuna Isa, mutane duk sai mu dunguma mu taho gurin Annabi Isa. Fa yaqulu lastu laha, Annabi Isa ya ce ni ceto, ni zan taimake ku yau? A'a, ya ce ba ni ba ne, in ji Annabi Isa, walakin alaikum bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To ka ji an dangane da bango, ku tafi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ya tuna ni, manzo Allah ya ce duk sai a zo guri na.
Allah.
Yawwa, duk sai a zo guri na. Me yi wa Annabi hasada wallahi sai dai bar addinin manzon Allah.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
In dai kana yi wa Annabi hasada wallahi sai dai ka bar addinin Annabi. Fa ya atuna ni, manzo Allah ya ce sai su zo guri na. Fa aqulu, sai in ce ana laha, ana laha, ni ne mai taimakon ku, ni ne mai fidda ku daga kunci, ni ne wanda zan kawo muku ƙarshen bala'in da kuke ciki. Kun zo gurin magani, za a share muku hawaye. Ana laha, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa asta'zinu ala rabbi, ya ce sai in nemi izinin Ubangiji. Fa yudhilli, Allah sai ya min izini. Wa yulhimuni mahamida ahmaduhu bi halata adurni al'an, Allah ya kimsa mun wasu gwalagwalan kalmomin yabo wanda a yanzu ba sa ƙirji na, sai ranan Allah zai cusa mun, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Yace fa ahmaduhu bi tilkal mahamidi, in gode wa Allah da wannan kalmomin yabon. Wa khirru lahu sajidan, in faɗin yi wa Allah sujada. Fa yaqulu, sai Allah ya ce ya Muhammad, ya annabi Muhammadu, irfa'a ra'saka, daga kanka, wa qul yusma, faɗa a jika, wa sal tu'uda, roƙi in baka, washfa tushaffa, ka nemi ceton al'ummanka in baka ceton al'ummanka. Fa aqulu, manzo Allah sai ya ce ya rabbi ummati ummati, Allah al'ummata al'ummata sun shiga cikin wani yanayi. Fa an daliku, sai Allah ya ce, fa yaqulu, sai Allah ya ce in dalik, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafi, fa akhrij minha man kana fi qalbihi mithqalu sha'iratin min imani, ka tafi cikin wuta ka je ka samu duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan kaman ƙwayar shinkafa, gwargwadon ƙwayar shinkafa na imani, Allah ce ka fitar da shi daga wuta.
Mm.
Manzo Allah ya ce fa an daliku fa af'al, sai in tafi in aikata yanda Allah ya ce mu. Summa a'udu, haka bai ishe ni ba sai in dawo. Fa ahmaduhu bi tilkal mahamidi. Na'am.
Bayan ceton da za a shiga aljanna, in an shiga an ƙare. Wato wanda ma Allah ma ya musu hisabi ya sa su wuta, annabi she ya bi su cikin wuta ya cire su.
Ai a nan ma ana maka maganan kasan lokacin da mutane suka shiga cikin halin kanikayi a wancan hadisin da muka karanta na farko, ana maganan ash-shafa'atul kubra ne, ceto na farko. To wannan bayan an yi hisabi ne, ka gane, yan wuta sun tafi wuta, yan aljanna sun tafi aljanna.
Okay. Still annabi bai huta.
Annabi sai ya ce, ka duba ba, sai annabi ya ce a bani dama in cire duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan shinkafa na imani, ƙwayar shinkafa, girman ƙwayar shinkafa. Allah sai ya ce je ka cire shi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Shi da ai in dai kwayan shinkafa, shi anya za a samu wani ko wani zai rage cikin wutan kuwa.
Eh, za a samu wanda ya ce baya buƙatar taimakon annabi kan ai kaga baya ci.
To shi ke nan.
Wanda ya ce baya wallahi za a samu.
Saboda Fir'auna sunan shi nan wai wurin mutuwa she da sunan shi nan.
Sai da ya ce la ilaha illallah, amma la ilaha illallah sai kaga bai faɗe ta akan nan ba.
Akan wani saboda ai in dai wato ya sani amma da gangan yayi kenan.
Eh, ya faɗe.
Da gangan yawa. To kaga kaman wannan wanda ya ce baya bukatan ceton shi, ka kaddara ma, kaddara akwai imanin a zuciyansa, kaddara sai ya zo ya ce to annabi in ya zo, tunda ya ce baya son ceton annabi, kaga zai ce annabi tafi ne kawai, bani bukatan ka, Allah nake buƙata.
Mm.
Abin da zai faru kenan.
Mm. Mm.
To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce summa a'udu, sai in koma, fa ahmaduhu bi tilkal mahamidi, in gode wa Allah da wannan kyawawan kalamai. Summa akhirru lahu sajidan, in faɗin yi wa Allah sujada. Fa yuqalu, sai a ce ya Muhammad, ya annabi Muhammadu, irfara saka, daga kanka, wa qul yusma, faɗi a jika, wa sal tu'da, roki a baka, washfa'tu shaffa, nemi ceto a baka ceto. Fa qulu, sai in ce ya rabbi ummati ummati, ya Allah al'ummata al'ummata. Fa yaqulu, sai ya ce in dalik, Allah sai ya ce min je ka annabi Muhammadu, fa akhrij min haka, fitar da daga cikin wuta man kana fi qalbihi misqala dharratin aw habbati aw khardalin min imani. Je cikin wuta wanda ka samu a cikin zuciyansa akwai ƙwayan zarra, atom, ƙwayan zarra na imani a zuciyansa, annabi ka cire shi daga wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akhrijuhu, Allah ya ce ka fitar da shi.
Allah akbar.
Manzo Allah ya ce fa an daliqu fa af'al, sai in tafi in aikata. Yace summa a'udu, haka bai ishe ni ba, sai in ƙara dawowa, fa ahmaduhu, in gode wa Allah, bitilkal mahamidi, da wannan kalmomi. Summa akhiru lahu sajidan, in faɗi in yi sujada. Fa yaqulu, sai Allah ya ce ka yau kuma yanzu ma me ya dawo da kai ya Muhammadu? Irfara saka, daga kanka, sallallahu alaihi wasallam, wa qul isma, faɗi, yau ranan ka ne, kai kadai ne mai magana ranan, duk wanda ka sani baya iya motsi.
Na Bebe ne, kowa bebe ne.
Ba kowa bebe ne, shi kadai yake magana sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Babu, baka isa ba kawai, ko a wajen hisabi ma bakinka ma an toshe.
Na'am.
Al yawma tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun.
Na'am. Mm.
Hannu ne zai yi magana, kafa ce za ta yi magana. Ranan harce ɗaya ne yake iya munajati da Allah, manzo Allah shi kaɗai.
Sallallahu alaihi.
Babu wani mala'ika muƙarrabi, babu wani annabi mai girma, dukka malam kawai shiru tsit.
Mm.
Yawwa, Allah mutum ɗaya yake buƙata yi magana, shine annabi. Abinda kuma duk ya faɗa kafin ya roƙa ma gashi Allah yana cewa wa qul yusma laka, faɗa a jika, wa sal tu'da, roƙi a baka, washfa tu shaffa, ka nemi ceto a baka ceto. Fa aqulu ya rabbi ummati ummati, annabi sai ya cewa al'ummata al'ummata. Ka duba fa, shi yana tausayin ka, yana al'ummata al'ummata, kai kuma kana bai isa ba, ba zan nemi taimakon ka ba.
Mm.
Wannan wani irin wahabiyan, wannan wahabiyanci, wani irin musiba suka kawo mutane duniya. Shi manzo Allah yana tausayin ka, kai baka tausayin kanka. Yana cewa ummati ummati a gaban Allah fa. Ka lura dan sarki zaki, inda manzo kai wayo, ina irin manzo Allah ne wai.
Ha, saba. San babu.
Ka duba fa, ka duba, in banda annabuwa zai maka haka? Ko uwa da uba Allah ya faɗa suna gudun ka, kana gudun su.
Nafsi.
Annabi ne zai tsaya a gaban Allah. Da ya tsaya fa, manzon Allah bai ce farko abu na farko Allah mahaifina Sayyiduna Abdullahi, Allah mahaifiyata na Amina, saboda wannan ya san sun hai. Annabi bai ce sallallahu alaihi wasallam Allah matana, Allah sahabbaina, Allah ƴaƴana. Annabi ba haka ya fara yi ba. Allah ka fara yi da ni tukunna in ga aljanna na a nuna min. Annabi duk bai kawo wannan ba. Abin da ya fara sai yana kiran ummati ummati, al'ummata al'ummata.
Na'am.
Amma kaga wani yau saboda rashin imani yana iya kiran manzon Allah ya ce baya bukatan annabi Muhammad. Ya Allah ka haramta wa duk wanda ya ce baya bukatan manzon Allah. Allah a ranan nan Allah ka sa kar annabi ya cece shi. Allah ka haramta masa ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To barka ji sarki zaki. Manzon Allah sai ya ce fa an daliku fa af'al, sai je in cire wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na imani. To bayan sun gama, mutanen sai suka ce so uku kenan manzon Allah yana zuwa. Na farko bayan haka sai suka ce to falan ma kharajna min indi Anas, da muka fita daga gurin sayyidina Anas, su mutanen sai suka ce, ɗaya daga cikin su sai ya ce qultu li ba'di ashabina, shi Hilal al-Anzi kenan, sai ya ce sai na ce wa wasu daga cikin sahabbanmu, law maralna bil Hasan wa huwa mutawarin fi manzili Abi Khalifa fa haddathana bima haddathana Anas ibn Malik. Mu je gurin Al-Hasan mana, mun san za mu same shi a cikin gidan baban Khalifa, sai mu gaya masa wannan hadisin ceto da sayyidina Anas ya gaya mana. Fa atainahu, sai muka je gurin a wato shi wannan shi Al-Hasan kenan. Fa sallamna alaihi, muka mai sallama. Fa azina lana, ya mana izini. Fa qulna lahu, sai muka ce masa ya aba Sa'id, ya baban Sa'id, ji ina ka min indi Anas. To daga gurin sayyidina Anas muke kai tsaye bin Malik. Falam nara misla ma haddasana fi shafa'ati, tunda muke ba mu taba jin irin hadisin da ya gaya mana na ceton manzon Allah ba. Wannan wani irin ceto ne haka? Su kansu abin ya ba su mamaki. Faƙala, sai ya ce, hihi, ku gaya min me ya ce muku. Suka ce fa haddasana bil hadisi, muka gaya mai wannan hadisin kaf daga farko har ƙarshe. Fantaha ila hadhal mawdu'i, sai muka tsaya a iyayen da sayyidina Anas ya tsayar da mu. Faƙala, sai ya ce, hihi, ku ci gaba. Faƙulna, sai muka ce, lam yazid lana ala hadha, ai sayyidina Anas din bai ƙara mana komai akan wannan abun ba. Faƙala, sai ya ce, laqad haddasani huwa, shi sayyidina Anas ni ma ya ban labari, jami'a munzu 20 sana, ya gaya mun wannan abin da ya gaya muku tsawon shekara 20. Fala adri, ban sani ba, anasiya, ya manta ne, amkariya an tattakilu, bai ƙarasa muku hadisin ba, shin ya manta ne bai ƙarasa muku ba, ko kuma yana jin tsoron an tattakilu, ya zama da cewan kun jingina ku ce to irin wannan ceto da annabi zai yi, to mu kan ma yau ba za mu wahalar da kanmu wajen ibada ba, za mu zauna kawai mu shagale abin mu, saboda mun san za mu shiga wannan ceton. Sai yasa sayyidina Anas bai ƙarasa musu hadisin ba. Kulna, sai muka ce, ya Aba Sa'idin, fa haddisa, to ƙarasa mana hadisin mana. Fa da yaka sai yi dariya, sai ya ce, kulikal insan ajula, an halicci dan adam mai gaggawa. Ma zakartuhu illa wa ana uridu an uhaddisakum, ya ce ban gaya muku ba sai dama ina son ƙarasa muku hadisin. Haddasani kama haddasakum bihi, ya ce ni ma sayyidina Anas ya gaya min irin yanda ya gaya muku. Kala, ya ce annabi ya je wurin Allah sau huɗu ko? To annabin a ya je wajen Allah sau uku, to barka ji sai ya koma na huɗu. Summa a'udur rabi'a, annabi ya ce sai in koma gurin Allah karo na huɗu. Fa ahmaduhu bi tilkal mahamidi, in ƙara gode wa Allah da wannan kyawawan abubuwa. Summa akhirru lahu sajidan, sai in faɗi in yi sujada wa Allah. Fa yuqalu, sai a ce, ya Muhammad, ya annabi Muhammadu, irfa ra'asaka, yau fa ba ranar sun kuyar da kai ba ne, daga kanka, babba ne kai yau. Wa qul yusma, ka faɗi kawai ko me kake so za a ji. Wasal tu'da, ko me kake so ka nema zan baka. Washfatu shaffa, ne mu to in baka. To a nan sarki zaki ka lura, kana ganin Allah ya gaya wa manzon Allah ya ce qul yusma, faɗi za a ji ka. Wasal tu'da, ka roƙe ni ko me ka roƙe ni zan baka. Washfatu shafa, nemi ceton duk wanda ka ga dama zan baka cetonsa. Kana ganin manzo Allah zai bar sayyidina Abdullahi da sayyidatuna Amina?
Wa iyazu billah, wa iyazu billah. Sab karon farko ma.
Yawa, to wannan wahabiyawa su zamanto masu hankali, kar su zamanto daƙiƙai, kar su zamanto wawaye. Ka kaddara ba a kwatanta misali da manzon Allah, amma ka kaddara sarki zaki kai ni Allah ya maka wannan modus din, ya ce yau din ne ya keɓe ka, ya ce roƙe ni ko me kake so a ranar kiyaman nan zan baka. Zaka mance da iyayenka?
Karon farko shayi.
To amma a haka saboda rashin imani na wahabiyya suke ɗauko hadisin can suke ta tirdadinsa, suna gaya wa manza, har murna suke, suna rubuta littafi, suna farin ciki, suna nishaɗi, iyayen manzo Allah za su tafi wuta. Tare da wannan abin, kai manzo Allah ya maka duk wannan gatan, amma kana murnan iyayen za su tafi wuta. To ka duba, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, Allah ya ce wa manzo Allah roƙi in baka. Fa aqulu, annabi ya ce sai in ce, ya rabbi, ya ubangiji, idan li, kai min idini, fi man qala la ilaha illallah, duk wanda ya taɓa faɗan la ilaha illallah, Allah ka yi min izini in cece shi. Fa ya ƙulu, Allah sai ya ce, to nan kan ɗaya, wa izzati, na rantse da girmana ko buwayata, wa jalali, da girmana, wa kibriyai, da girman kaina, wa azamati, da ɗaukaka ta, inji Allah, la ukhrijanna minha man qala la ilaha illallah. Yau duk wanda ya taɓa faɗan la ilaha illallah, wallahi sai na fidda shi daga wuta.
Mm, mm, mm,
Kaga dan duk ran da na karanta wannan hadisin sai in ce hani'an, ina yi wa almajiran Shehu Tijjani murna. Kullum wannan abin yana ƙara gaskata ni da tsayuwa akan ɗariƙar Shehu Tijjani, da Shehu Tijjani ya ce in ka riƙe ɗariƙan nan, ya ce ka ji tsoron makarin Allah, to ba abin da zai hana ka shiga aljanna da ikon Allah. Ya ce ka riƙe ɗariƙar, sannan kuma ka ji tsoron kar ka yi wa Allah ta'annuti.
Ɗariƙa da sharuɗanta ɗin nan da aka faɗa, kiyaye sallah, yin wa iyaye biyayya, kar a cuci wani, ba shan kaza, ba shan, ya ce in ka yi wannan, ya ce to Allah tabaraka wa ta'ala ba abin da zai hana ka shiga aljanna. To kaga a nan ɗan ɗariƙa a kullun da safe sai yayi la ilaha illallah 100, da yamma sai yayi 100, da daddare sai yayi 100, kullun yana da la ilaha illallah 300 a cikin fayil ɗinsa. Ya mutu akan haka, me kake tsammani? Ga Allah yana rantsuwa ya ce wanda ya faɗe ta so ɗaya sai ya shiga aljanna. In kaga mutum bai shiga aljanna ba bayan ya ce la ilaha illallah, to ya ce baya buƙatar ceton annabi, ya ce baya buƙatar taimakon annabi. To kaga wannan shi ya kore wa kansa, shi ya fidda kansa. Da ya bar kansa da shi kenan, amma tun da ya fidda kansa shi kenan. To ka duba fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan abin da muke kira ya zamanto wa ƴan uwa izina, ya zamanto musu ishara, da ta iya ha uzunun wa'iya. Wallahi tallahi, duk wanda ya raba ka da manzon Allah ya raba ka da alherin duniya da lahira. In ya nemi ya raba ka da annabi, ka ce masa ya baka abin da ya fi annabi kafin ka sake annabi. In ya isa, ya baka abin da ya fi annabi kafin ka sake annabi. Amma kar a rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane ne wanda an riga an rubuta musu shaƙawa. Addinin su na wahabiyanci sun gina shi ne akan kin manzon Allah. Tubalin wahabiyanci shine ya ka rubuta annabi kafin ka zama cikakken bawabi. Tubalin wahabiyanci kenan, tubalin salafanci, yawa, tubalin izalanci, sai ka rubuta annabi alaihi salatu wassalam kafin ka zama na cikakken abin nan. Da haka mutane su yi hankali da imaninsu, su yi hankali da imaninsu. Allah bai ba mu alkhairi sama da manzon Allah ba. Allah bai ba mu alkhairi sama da manzon Allah ba. Ina kallon wata magana ta Ibn Taymiyyah, sai da na yi mamaki, nace yau Ibn Taymiyyah ne da faɗan wannan magana. Maganar dan wayar da nake amfani da ita tana ciki ne, da na turo maka ka gani. Yake cewa Allah bai taɓa yi wa halitta wata ni'ima gagaruma ba sama da ni'iman samuwan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka ya faɗa Ibn Taymiyyah. Yace Allah bai taɓa yi wa halitta wata gagaruman ni'ima ba sama da ni'imar samuwar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin Asarimul Maslul yana da wata magana makamanciyan wannan, yana cewa inna qiyamal midhati, a samu tsayuwan yaban manzon Allah, wasana'i da kambama shi, wasana'i alaihi, wata azimi da girmama annabi, wat tauqiri da ɗaukaka lamarinsa. Ibn Taymiyyah ya ce in kaga wannan abin sun samu girmama annabi, kambama shi, ɗaukaka shi, qiyamud dini kullihi, shine tsayuwan addini gaba ɗaya. In annabi ya ruguje, addini ya ruguje, ba batun Allah malam, ka bar batu, ka hutar da kanka. Domin Allah ya sa maka sharaɗi, ko bin Allah za ka yi, Allah sai ya ce maka man yu'ir rasula faqad ada Allah. Sai ka bi annabi tukunna ka ba Allah, ba a zuwa wa Allah kai tsaye, sai ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam. To Ibnu Taymiya ya ce girmama annabi shine tsayuwan addini. Wasu kuɗa zalika, ya ce in kuwa aka samu faɗuwan ganin girman annaba cikin al'umma, Ibnu Taymiya ya ce su qudu dini kullihi, addini ya faɗi gaba ɗaya. Da haka yan uwa muna faɗa, kowa ya dawo da hankalinsa jikinsa, kowa ya dawo da hankalinsa jikinsa. Ka lura addininka, wallahi tallahi sallarka ba za ta maka amfani ba in ba girman annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Azuminka ba zai maka amfani ba in baka ganin girman annabi. Zakkanka ba zai maka amfani ba in ba ganin girman annabi. Karatun alqur'aninka ba zai maka amfani ba in baka ganin girman annabi. Dukkan ibadu da ka sani, sharaɗin su shine sai ka ga girman annabi. Wallahi duk ibadar da ka yi ta ba ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunanta dungura, kayi aikin banza. Zaka muna ga mutane su riƙe annabi, a riƙe annabi. Allah bai ba mu abin da ya fi annabi ba. Shine gatan mu a duniya, shine gatan mu a lahira. Kamar yadda a nan duniya Allah ya gaya mana wa kuntumu ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Muna dab da mu afka jahannama, Allah ya turo manzo Allah, manzo Allah ya kama hannunmu ya wafce mu gefe, ba mu fada wuta ba. A nan duniya ya nuna mana yadda za mu bauta wa Allah, yadda za mu yi sallah, yadda za mu yi zakka, za mu yi hajji, za mu yi azumi. Ya ce mana ga hanyar wuta, ga hanyar aljanna, ku bi hanyar aljanna, kar ku bi hanyar wuta. Ya zamo mana gata a duniya. To a lahira ma shine gatan mu, ba mu da gatan da ya wuce shi. Kamar yadda ka sani a nan yanzu, sarki zaki, akwai wanda zai ce zai je gurin Allah bai riƙe annabi ba?
Abasam.
Shine man yu'ir rasula faqad da Allah. To haka a lahira ba mai shiga aljanna sai da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan makiyin manzon Allah ya so ko yaƙi, Ko ka so ko ka ki, kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kadai tilo da zaka riƙe ka samu dacewa. Wanda duk ba annabi ya riƙe ba, wallahi tallahi yayi kuka da kansa. Mun faɗa wannan ya zaman tole ta iya uzunin wa'iya. In kuma mutum yana ganin zai iya dogaro da kansa baya buƙatar manzon Allah, ya ci gaba da dogaro da kansa, akwai ranar da zai raina kansa insha Allah. Haka Allah ya raba mu da wannan sharri na wahabiyanci. Allah ya dace da mu, Allah ya mana luɗufi albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin shi.
Su in masu shirya ne Allah ya shiryar da su, in masu ganewa ne Allah ya ganar da su albarkan manzon Allah.
Amin.
In ba su gane ba kuma Allah ya sa su daina batar da al'umma albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, wannan shine raddin Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani wanda ya gabatar game da shi ta wannan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sarki Ali Nuhu na wasan Hausa, jarumin fitaccen jarumin nan na wasan Hausa ya gabatar, wanda aka samu malaman Izala suka nuna kafirci ne tare da kuma yin wasu maganganu da ake ganin bai wasu maganganu da bai dace ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai ga har Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa ya ce shi baya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye, Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya gaskiya ce babu ikon bin ta, nuna mana ƙarya ƙarya ce babu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.